Barka da dawowa mai sauraro, tare da fatan kuma a ku shirya tsaf domin za mu shiga kashi na biyu na cikin shirin, ko in ce za mu ci gaba da tattaunawa. A bari mu koma kan yar uwa. Me yasa ne wai ku ƴan mata ba kwa iya kyauta Ramadan basket wa samarika, ko in ce samarika sun fi kyautan Ramadan basket akan ƴan mata yadda suke kyauta wa ƴan maza? Shin gaskiya ne ko kina da wani ja?
Gaskiya, maganin gaskiya, kamar yadda ka ce, haka ne. Majority mazaje sun fi ba wa mata Ramadan basket. So amma ina son ka lura da wani abu, ko in ce ka yi la'akari da wani abu. Ita ya mace fa da ka gani ba kamar ɗa namiji ba. Ita ya mace, ina nufin ita ya mace a koda yaushe a ƙarƙashin ɗa namiji take.
Na fuskanta.
Kaga tun daga farko yarinya an haife ki kina ya mace, kina ƙarƙashin iyayenki ne. An miki aure, kina ƙarƙashin mijinki. In kun rabu misali ko mutuwa, inda 'ya'ya kina ƙarƙashin 'ya'yayenki, in babu 'ya'ya kin dawo ƙarƙashin iyaye ko yayu ko ƙanne, amma maza. So ita mace tana da rauni, ko da yaushe ita 'yar ƙarƙashin wani ce. Ka gane? To ina ga wannan shine dalilin ne da yasa wasu matan ba sa ba wa mazaje Ramadan basket, saboda me? Ba su da ƙarfi, su ma a jingine suke da jikin mazaje.
To shi Ba ki bayarwa ɗin kenan?
Ka fahimce ni? A maganan gaskiya. Maganan gaskiya, a jingine nake nima yanzu.
Babu ma kamar da ke ɗaliba.
Wallahi.
Gaskiya.
Gani ɗaliba.
Ke Mabuƙaciya ce.
Sosai ma.
Na fuskanta.
Sosai ma, irin mu kaga yanzu misali irina. Ni ban da miji. Sannan ban da ɗan da ya girma da zan zauna ƙarƙashin shi. Sannan kuma ban da wani ƙani kowa namiji wanda nake ƙarƙashin shi, ina ƙarƙashin mahaifina ne. Ka gane? Sannan kuma ɗan abubuwan da nake jujjuyawa na sana'a bai wuce irin ya ƙare a iya buƙatun kaina ba. Tsakani fa da Allah. So idan na ce yau gani zan fidda abu in ba wa namiji, wai shi mai sunan Ramadan basket ko wani ihsani na kyauta tsakanin mace da namiji, gaskiya to abu ne wanda idan na ce zan yi shi ma to zan tauyu ne.
To.
Wataƙila ma kuma ya kasance ma ban da abin da ma zan yi shin ne. Saboda idan na yi shin na tauye kaina ta wani gefen, kuma zan cutu. Ka gane? To, amma akwai matayen da Allah ya hore musu, wanda koda suna ƙarƙashin iyayensu ne, Allah ya sa iyayen suna da ƙarfi, zaka ga su ma suna da hanyoyin da abubuwa yake shigo musu, irin wa'annan suna bayarwa, suna yi. Dan saboda ba za a ce matan ba sa bayarwa ba gabaki ɗaya. Ni na sani akwai masu yi. Sannan kuma akwai waɗanda ba sa yi.
Mun gode gaskiya da wannan shara taki, kamar dai kin zama to ustaziya, bi ma'ana alhamdulillah, wannan bayani naki ai kamar dai addini kika koyar mana. A mai sauraro, na san cewa kai ma ka ji daɗin wannan bayani da ta yi. Sa'annan kuma tambaya ta ƙarshe da zan so na miki ita ce.
Okay.
Me za ki ce akan mata da idan ba a ba su Ramadan basket ba ake samun damuwa da su, koko suna jin haushi, koko haka ma ya zama to ƙarshen soyayya ɗin tsakaninsu da waɗanda samarika da suke soyayya da su?
Okay, kana nufin tsakanin masoya kenan?
Eh, masoya kawai ne.
To, ni dai a shawara, shawara daga gare ni. So Bintu Bash, eh, Bintu Bash.
Bintu Bash.
So, to me, dan namiji ina soyayya da shi, bai ɗauki Ramadan, Ramadan yayi, bai ɗauki wani abu mai sunan wai shi Ramadan basket ya bani ba. Wai in ji haushi ko in ji takaici ko in ce zan daina soyayya da shi, ba shi bane. Ai a gani na, in har kana soyayya da mutum tsakani da Allah, dama already kuna soyayya da shi tun kafin Ramadan ya zo. Dan wani ihsan na rayuwa yana miki. To dan Ramadan ya zo bai baki wani abu ba, kar ki yi tunanin cewa wai rowa ce. Wataƙila a lokacin Bai da shi, yawwa, a lokacin bai da shi.
bai da shi.
Saboda idan yana da shi ba abin da zai hana ya mishi, ya miki, saboda a baya kafin Ramadan din ma yana miki.
Haka ne.
Balantana Ramadan ya zo. To sai dai kuma akwai mazajen da kafin Ramadan din ma kankamo ba sa bayarwa. Sannan kuma Ramadan din ma idan ya zo, A to in ka ashe ashe dai.
Kina ta nuna ne. Ba ki nuna ustaz ba.
A ashe ashe.
To shi kenan. Da mun gode gaskiya.
Yawwa, to irin wa'annan mazan gaskiya tsakani da Allah dole to already ma dama kin riga da kin sani dai ba yi miki zai ba, tunda ko a wajen Ramadan din ma ba miki zai ba. Saboda haka ni ina a shawara ta, ina ba wa mata yan uwana shawara, da Allah ka ku ɗauki wannan abun da zafi, tunda abu ba wai ya kasance an ce wajibi bane a addini, yawwa, abu ne kawai yana nan na zamantakewa, kyautatawa ne tsakanin juna. So a shawara kenan a taƙaice.
Na gode gaskiya, tare da fatan kuma kun ji daɗin wannan shawarar da ta ba da, kuma yan mata insha Allah za ku je ku ainihin yi amfani da wannan shawarar da ta ba da.
Domin yawanci ana samun matsala a wannan mataki, za ki ga wani lokaci idan mutum bai iya bawa masoyiyarsa ba, sai ki ga an samu damuwa a cikin soyayya. A sani cewa ana yin soyayya ne saboda Allah, musamman na addini da aure, ana yin shi ne don wato lada, ba wai don maganar kyauta ɗin ba. Da mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo insha Allah za mu karkare domin kuwa ustazin da kuma ainihin wato Bintu Bash su mana bayani akan mahangar menene ita karan kanta Ramadan Basket, yaushe aka fara ta, me amfanin ta. In muka dawo insha Allah za ku ci gaba da sauraron mu. Tare da fatan za ku je ku ainihin yi kallon abin da za mu tallata muku. Shago ne wanda ake dilka, kana kuma ana wanke jiki, ana shafa kayan skin care in totality. Idan kuna buƙata kawai ku zo M&R Fragrance nan jihar Taraba, za ku same shi kai tsaye. Kuna iya oda a ko'ina kuke a faɗin Najeriya. Hajiya Maimuna Ahmad Yaro, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Idan kana da kyau ka kara da wanka, wannan faɗin masu iya magana ne ba ni ba. Ina amarya da ƙawayenta, hajiya da alhaji, 'yan kasuwa da ma'aikata, shin kuna son ku kece raini? Amsar tambayar ita ce eh. Idan na ari bakinku na ci muku albasa. Kuna so ku yi kamshi ku fita daban a filin taro, biki ko wajen aiki? Maza ku garzaya M&R Fragrance and Skin Care, daura da makabartan Jeka da Fari kan hanyar Nyamasala garin Jalingo, don mu sharara muku kwalliya, gyaran jiki don burge masoyanku. Kuna iya zuwa don sayen turaren fesawa da turaren wuta don ƙamshi mai kwantar da hankali, sai kun zo.
Barka da dawowa mai sauraro, tare da fatan kuma ku shirya tsaf domin za mu shiga kashi na biyu na cikin shirin, ko in ce za mu ci gaba da tattaunawa. Ok, bari mu koma zuwa ga kuma Ustaz Muhammad Mujahid Muhammad akan tarihin wato shi karan kansa Ramadan Basket. Ustaz, wai kana ganin yaushe ne aka fara Ramadan Basket, kuma menene Ramadan Basket a naka tunanin, kuma ina mahangar addini tattare da Ramadan Basket a ƙasar Hausa? Tare da fatan kun ji daɗi da muka muku wannan shirin. Amma kafin mu ainihin karkare, a ƙarshe zan so mu ji daga ustazin idan akwai wani abin da muka tambaye shi ba kuma yana buƙata ya share da mu akan wato Ramadan Basket. Ustaz Mujahid Yayi, bismillah.
Masu sauraro, ƙarshe dai.
Ka sake daga masu sauraro.
Na yi tare gaskiya.
Masu sauraro, a ƙarshe-ƙarshe dai, kamar yadda ya faɗa, abubuwa da zan so na ja hankalin 'yan uwana matasa, kamar yadda ya yi mata tambaya a matsayin 'yan uwanta 'yan mata. Su matasa dai su farko su kama sana'a. Domin wanda ba shi da sana'a ba zai ba da Ramadan basket ba. Ƙarshe ko yana so ya bayar sai dai ya yi sata ko ya ɗaura wa iyaye wasu ɗawainiya da ba za a rasa ba. Farko dai a nemi sana'a. Na biyu kuma su fahimci cewa shi Ramadan basket nan ba wajibi ba ne. Idan mace ta matsa maka akan Ramadan basket, ta ce lallai lallai in baka kawo Ramadan basket ba sai dai ku rabu, to rabuwanku ya fi alkhairi. Dalili kuma shine ba kai take so ba, Ramadan basket take so.
Na fuskanta.
Domin in har tana son ka, ba za ta yi insisting ta matsa ta takura ka akan Ramadan basket ba.
Wannan gaskiya.
Kenan ko da za ku ci gaba da zamantakewa ka sama mata Ramadan basket, ran da baka da ikon samar mata da Ramadan basket za ku rabu.
Gaskiya.
Don haka ka gane cewa kai namiji Ramadan basket ba wajibi ba ne. Amma in kana da halin yi kuma kar ka ƙi yi, saboda shi soyayya an gina shi akan kyautatawa da farantawa juna. Sannan kuma shi Ramadan basket ɗin nan, kamar yadda muka faɗa, kar ya taƙaita akan saurayi da budurwa. Kana saurayi kana da dama za ka yi wa budurwanka Ramadan basket, still kana da iyaye tsofi suna buƙatar taimakonka. At least in za ka yi Ramadan basket na 10,000, ka yi wa budurwanka na 5,000, ka yi wa iyayenka na 5,000. Ka kyautata soyayyanka kuma ka kyautata alaƙa tsakaninka da iyayenka. Saboda haka yana da kyau matasa su fahimci wannan. Ka gyara nan, ka gyara can. Haka kuma su ma 'yan mata, zamani, mun san zamani da muke ciki, a yi soyayya tsakani da Allah, saboda shi Ramadan basket ɗan wani abu ne da zai ƙare na wani lokaci. Amma shi soyayya na tsakani da Allah, a lokacin da kika haƙura da babun shi, ya fahimci kin haƙura, ranar da yake da shi kuma zai miki abun da ba kya tsammani. So wannan dai shine a taƙaice saboda babu lokaci. Allah ya sa mu dace.
To mun gode Ustaz Mujahid Yayi.
Da wannan fashin baki akan wato shawarwari, da kuma mun gode da ainihin Bintu Bash da wannan fashin baki akan masoya da kuma takaitaccen tarihi da kika sani akan wannan harka na Ramadan basket. A tare da fatan kuma masu sauraro kun gamsu, kuma insha Allah muna so kuma ku saka mana a wato comment section, shin Ramadan basket wajibi ne ko ba wajibi ba? Sa'annan me shawarin ku akan yan mata da ake ba su Ramadan basket kuma ba sa appreciating, sa'annan kuma da wanda ake idan ba a ba su ba soyayya ke karewa saboda ba a ba su ba? Kana kuma muna so samaruka su ma da Allah, kamar da ustaz ya ba da shawari, ku nemi sana'a saboda ku taimaka wa iyayenku da kuma ɗan uwa da kuke zaune su, har ma wanda ba ma ba sa sallah, domin kuwa kamar da ustaz ya bayani, lokaci da ake buƙata a kyauta wa al'umma da al'umma su samu natsuwa wurin addini ko kuma jin daɗin rayuwa ko zamantakewa, musamman ma idan ba musulmai kuke zaune tare da su ba. Tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. A yanzu dai mun karkare ta wannan shirin, insha Allah sai kuma a mataki na gaba. Tare da fatan kun ji da muka muku shirin. Mun gode.
Madalla.
Masha Allah.